Ka san tauraron ɗan adam ƙwaya tara ne, shi yasa zaka ji ana cewa ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ka tafi ka lissafa, idan ka ce ba ba shan giya, ba ba caca, ba ba zina, ba ba kaza, ba ba kaza. Idan ka ɗora mata wasali ƙasa ta koma bi, bi abu uwa, bi abu uba, bi abu kaza, bi abu kaza. Bis ta ɗauri sin. Sin ɗin nan sirrin Allah ne. Hadari zai yi ruwa ba zai ruwa ba, sirrin Allah ne. Mace da ciki yau za ta yi, gobe za ta yi, sirrin Allah ne. Yau za ka mutu, gobe za ka mutu, sirrin Allah ne. Mi'ara tabbatan mulkin Allah ce. Alif na farko shine tokari ƙasan bakwai, lallam saka tokari samman bakwai. Hakuri ya kewaye duk duniya, inda gurin gudu ka gudu, in ji Allah. So a cikin wannan sin ɗin na idan ka ce ba sin, a cikin wannan sin ɗin a nan ne ake bugun ƙasa ana gane duk abubuwan da suka ɗaure mutane kai. Idan ka tara sin ɗin nan ƙwaya uku ne, idan ka zana shi har so zuwa guda tara zai baka guda tara cif kenan, albarkan manzon Allah. In ka kilga kanka zaka ga kai kanka tara kake, baka cika 10 ba. To me yasa ake cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba? Saboda wannan taurarin naka guda tara ne. Me taurari a taƙaice? Makasaya, mafitsara, a ƙofofin hanci da ƙofofin kunne da na idanuwa. Idan ka lissafa za su baka tara daidai a cikin jikin ɗan adam. Wannan shine ake kira da taurarin mutum kenan. Wanda bai sani ba bai san me taurari ba. Ɓangaren ramli daban, ɓangaren taurari daban. Ɓangaren ramli akwai almala, akwai adamu, akwai duk gasu nan, akwai. Ɓangaren duba burjin mutum da sauran wasu abubuwa irin su hawa'i da sauransu da duk dai gasu nan da sauransu. Su kuma wannan ɓangarorin ɓangarora ne wanda su ma daban suke, amma suna da alaƙa da wannan. A je a duba taurarin mutum ta wata hanyoyin. Kamar yanzu in na ce ma ina son ka kai na Kano, ai ba hanya ɗaya bace ba, amma dai hanya daga nan garinmu direct wadda zan bi, zan bi ta Katsina in tafi Kano. To kamar haka ne. So don haka abin da zan ba da yau, abin da ke warwarewa mutum taurarinsa ne. Kuma albarkan manzon Allah nan gaba zan koya mutane da ake istihara na zahiri, wanda dalilin manzon Allah idan kai za ka ga abin da ke faruwa da rayuwanka. Babu je kada kuma da ƙasa za ka buga kai hisabi na ƙasa da hannunka in Allah ya yarda. So don haka idan kamar kana tunanin cewa kai dai komai naka ya lalace, ko uban mai kai baka ganin ci gaba a ciki, kai dai inda ƙasan ma duniya amma ɗaurin huhun goro, to zan baka wannan albarkan manzon Allah, zaka samu waraka kuma da biyan buƙata a ciki. Ka san kowa da irin kalar ilimin da Allah yake bashi. A ka nemi sawun tumfafiya wanda ya kalli gabas, ka ɗan sassaro da ɗan yawa ka ciro. Kowa da ya san tumfafiya, suna ce mata tumfaniya. Wanda ya kalli gabas ka ɗan cicciro su. Idan ka cicciro su sai ka zo ka ebi kuma ganyen nata na sama, amma in so na zama samu kada ya wuce ƙwaya tara. Sawun tumfafiya kuma daina yin da ya samu. Sai ka zo sai ka shanya ganyen nan ya bushe, ka daka ya zama gari. Shi kuma wannan sawun na tumfafiya, abin da ake da buƙata ka zuba shi a cikin ruwa ko roba ko kwano ko ma dai me, ka sa shi a ciki ka zuba ruwa, sai ka bar shi dan jika. Kamar in ka zuba shi tun da safe zuwa magarba, ka ga ya jika. Wanka za ka yi da shi na kwana 9. Albarkan manzan Allah dukkan taurarin ka sai sun buɗe. Ni ne na faɗa, duk taurarin ka sai sun buɗe dalilin manzan Allah. Samun ka zai ƙaru, komai naka zai linku, jama'ar ka za ta dawo, farin jinin ka zai dawo, albarkacin manzan Allah. Ka je ka gwada, ba kuɗi ka bani ba, abinda nake faɗa ma gaskiya ne. In ka gwada za ka tabbatar da gaskiya na faɗa maka, kuma har cikin zuciyata ba dole aka sa ni sai na faɗa ba. Na faɗa don kowa ya ƙaru, ko ban ce a bani kuɗi ba, amma dan Allah ai sharing don wasu su ƙaru, kuma a annabi salati. Shi kuma sauran wannan ganyen ƙwaya tara wanda ka shanya a inuwa a ranar ɗin nan ya bushe, shi kuma hayaƙi ne zaka ke yi da shi tsawon kwana 9. Wallahi ko kana riƙon kuɗi suna guduwa, Allah zai sa su yi albarka a hannunka bai jaye annabi. Insha Allah in ka riƙe kuɗi ba za su gudu ba, kuma Allah zai sanya ma neman ka albarka, za ka ga mutane suna ƙaunar ka sosai. Da haka ine ma kowa fatan alkhairi. Ga account ɗina nan da na yaro na, na yi tagging a nan gurin, in ka duba ƙasa za ku gansu ƙwaya biyu, sai ku shiga ku following ɗinmu, sannan kuma a mana share saboda a ƙara sabanta alaƙa a cikin Allah, a cikin manzan Allah. Duka abun da muke kawowa na ƙaruwa ne, ba shirman banza ba ne ba, yana da matuƙar amfani ka tsaya ka saurara kuma kai ma wani sharing. Ine ma kowa fatan alkhairi daga naku Halifan Fada Jibiya da ke cikin jihar Katsina.